A kowanne yaƙi akan kai wani lokacin da siyasa ke matsawa gefe guda, sannan manyan janar-janar ɗin soja su karɓi ragamar shugabanci, inda dukkanin al'amuran tafiyar da ƙasa ke komawa ƙarƙashin harshen ƙarfin soji. Masu sauraro, akwai yiwuwar Iran ta kawo wannan gaba a halin yanzu. Ba wani jawabi mai ɗaukar hankali, ba wani jawabi na kai tsaye daga gidan talabijin, sannan ba wata sanarwa da aka fitar na cewa Iran ta shiga wani sabon matakin yaƙi. Kawai sai jiya aka yi babban jagoran Iran, wato Ayatollah Mujtaba Khamenei, ya fitar da wasu jerin dokoki a cikin wani irin sauyi da ba a taɓa zatonsa ba, wanda suka sake wasu daga cikin mukamai mafi muhimmanci a rundunar sojin Iran. Amma kafin ku ji cikakken rahoton kai tsaye, za ku iya sauke wannan manhajar ta Subdata App wanda ta zo musamman domin warware muku matsalar tsadar data. Za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 30 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, TV subscription, har ma da cire katin ku na ɗan ƙasa, NIN number da ma BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Subdata App ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu koma cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, sabbin rahotanni na nuna cewa a yanzu Iran ta canza kwamandoji guda shida wanda suka hada da manyan kwamandoji a rundunar IRGC da kuma shugabannin rundunonin sojin ruwa ta IRGC da dakarun Basij na ƙasar. Sai dai tambaya shine, menene ainihin abin da ke faruwa a cikin Tehran a halin yanzu? Kuma tambaya mafi muhimmanci shine, menene wannan garan bawul ɗin ke nufi game da yaƙin da Iran ke ganin yana nan tafe? Bari mu karkasa lamarin domin fahimtar abin dalla-dalla. Mataki na farko, akwai manyan kwamandoji guda shida. An samu wani babban ci gaba na sake fasalin tsarin jagorancin sojojin Iran a hukumance. An naɗa Ali Abdullahi a matsayin babban hafsan hafsoshin dakarun sojin Iran, yayin da tsohon kwamandan ƙasar aka naɗa shi a matsayin mataimakinsa. Wanda a haka idan mutum ya kalli lamarin zai ɗauka kamar wani sauyin mukamai ne na yau da kullum. Amma sai dai idan ka tsaya ka lura da kyau kan waɗanda aka naɗa, kai da kanka za ka yi tambaya, me yasa waɗannan mukamai suke da matuƙar muhimmanci a yanzu? Idan kuka lura da abin da ya faru da shugabannin Iran tun farkon wannan yaƙin, za ku fahimci wani hoton da ke fitowa mai matuƙar firgitarwar gaske. Gwamnatin Tehran ba wai kawai tana canza kwamandoji ba ne don maye gurbinsu da wasu. Tana sake gina gaba ɗaya tsarin shugabancin mayakanta ne bayan wasu jerin hare-hare masu muni da suka yi sanadiyar halakar da wasu manya daga cikin hafsoshin sojojin ƙasar da aka fi ji da su. Amma babbar tambayar da ya fi dacewa a yanzu a yi ita ce, ba wai suwaye aka naɗa a mukaman ba. Menene ainihin shirin da Iran ke yi da take gina wannan sabon tsarin sojin a yanzu haka? Bari mu fara duba ainihin abin da ya faru a ƙasa. Rahotanni sun nuna cewa Mujtaba Khamenei ya naɗa Ali Abdullah a hukumance a matsayin babban hafsan hafsoshin dakarun sojojin Iran, yayin da aka naɗa tsohon kwamandan kuma a matsayin mataimakinsa. Sannan a gefe guda kuma aka tabbatar da Ahmadi Vahidi a hukumance a matsayin babban kwamandan rundunar kare juyin juya halin musulunci, wato IRGC, inda har ma aka yi masa ƙarin girma zuwa mukamin manjo janar. Sannan aka kuma naɗa Mustapha Lasdi, wanda a baya ya kasance kwamandan dakarun yaƙi da barazanar intanet, wato cyber attack, sannan babban kwamanda a hedikwatar Khatam al-Anbiya. Haka zalika an tabbatar da Rear Admiral Ali a matsayin kwamandan rundunar sojin ruwa ta IRGC. Sannan kuma a wani matakin da ya ja hankalin ƙwararru, Mohsin Tayyib, ɗaya daga cikin mutane mafiya ƙarfi a tsarin leƙen asiri da tsaron ƙasar Iran, ya dawo fagen aiki a matsayin kwamandan dakarun sa kai na Basij. Wanda masu sauraro, suka zama naɗe-naɗe ne guda shida kacal, amma idan aka haɗa su waje guda suna bayyana wani babban sirri da ke nuna yadda Tehran ke ƙoƙarin cike gurbin shugabancin sojinta a wani lokaci mai matuƙar tsananin gaske. Sai dai akwai wani muhimmin abu da ya faru a cikin wannan labarin wanda ya sanya waɗannan naɗe-naɗen suka ɗauki hankali sosai. Naɗin Ahmadi Vahidi a matsayin babban kwamandan rundunar kare juyin juya halin musulunci, wato IRGC, ya ɗauki hankali matuƙa a duk cikin wannan garan bawul ɗin da aka yi wa fannin soji. Wanda ba wai wani sabon mutum bane da aka ɗauko daga gefe guda aka kawo shi cikin shugabancin sojojin Iran. Sai dai wannan mutumin ya ɗauki tsawon lokaci yana gudanar da wannan aikin ba tare da wata takarda a hukumance ba da ta nuna cewa shine kwamandan IRGC gabanin yanzu. Kuma wannan ya haifar da wata tambaya. Shin wani dalili ne ya sa Iran ta ga dacewar bayyana shi a hukumance a halin yanzu?
Wanda masu sauraro, abin da wannan ke nufi shine lamarin ba wai ya taƙaita akan shi shaksiyar Ahmadi Vahidi ba ne, sai dai yana nuni ga abin da babban jagoran ƙasar ke buƙata da kuma fatansa ga rundunar IRGC a daidai lokacin da Iran ke ci gaba da shirin tunkarar duk wani yanayi da zai iya biyo baya. A cikin takardar naɗin, Khamenei ya yi kira da a ƙarfafa ƙarfin dakarun rundunar juyin juya halin musulunci, wato IRGC, sannan ya yi kira da ta ƙara zama cikin shirin ko ta kwana da kuma abin da aka bayyana a matsayin shiryawa domin ƙaddamar da wani farmaki mai tsanani akan mayaƙan ƙasar. Wanda wannan kalma ta ƙaƙƙarfan farmaki take da matuƙar ƙarfi da muhimmanci, domin ta wuce kawai a ce a kasance a cikin shiri domin kariya. Wanda masu sauraro, wannan na nufin Iran tana so babbar rundunar ta soji ta kasance a cikin shirin da ba wai kawai na kare jure hare-hare ba ne, har ma da yin shirin mayar da martani mai tsanani a duk lokacin da ta yanke shawarar lokacin hakan yayi. Shi ko Vahidi ya san irin girma da kuma haɗarin da ke tattare da wannan nauyi da aka ɗaura masa. Shugabancin Iran ya tafka asara mai tarin yawa tun bayan ɓarkewar wannan rikici da Amurka. Ƙasar ta tsinci kanta a cikin wani yanayi da dole ta riƙa sauya manyan kwamandoji a cikin gaggawa, wani lokaci ma ana tsaka da fafatawa a fagen yaƙi. An kashe kwamandoji da dama, ofisoshi sun kasance babu kowa, wanda hakan ya tilasta wa shugabancin ƙasar sake gina tsarin ba da umarni ƙarƙashin wani yanayi na matsin lamba mai tsananin gaske. Wannan ne yasa ɗaukar Vahidi ya zama wani labarin mutumin da ya tsallake rijiya da baya maimakon kawai ƙarin girman da aka saba yi wa jami'an soji. Vahidi ƙwararre ne kuma gogagge ne a tsarin soji da tsarin juyin juya halin musulunci, wato IRGC, wanda ya kwashe shekaru da dama yana cikin gidan gwamnatin Iran. Ya rayu ya juya sauye-sauyen siyasa, yaƙe-yaƙe, raba gardama da kuma mutuwar manyan abokan aikinsa da suka gewaye shi. Yanzu kuma ya tsinci kanshi a ƙololuwar shugabancin rundunar IRGC a daidai lokacin da ƙungiyar ta riga ta yi asarar kwamandoji masu ɗumbin yawa, a kuma lokacin da Tehran ke shirin fuskantar wani dogon yaƙin da ka iya ɗaukar lokaci. Amma ba iya Vahidi ba ne ƙwararre daga cikin manyan sojojin da aka canza. Shi ma Mustapha Izadi an kai shi cikin mataki mafi girma na tsarin ba da umarni na rundunar IRGC a matsayin mataimakin babban kwamandan rundunar baki ɗaya. Hakan nan Rear Admiral Azma'i an naɗa shi a matsayin kwamandan rundunar sojin ruwa ta IRGC. Wanda wannan mukami na da muhimmanci saboda rundunar sojin ruwa ta IRGC tana gudanar da ayyukanta ne a ɗaya daga cikin yankunan da suka fi zama masu muhimmanci ga dabarun yaƙin da ya shafi Iran kai tsaye, wato tekun Fasha da kuma mashigin ruwan Hormuz. Amma wataƙila wanda ya fi ɗaukar hankali sannan ya fi ba da mamaki a siyasance shine dawowar Hussein Tayyib. An dawo da Tayyib ne domin ya sake riƙe wani babban matsayi na gudanarwa a matsayin kwamandan dakarun Basij, wanda wannan wata katuwar runduna ce ta dakarun sa kai wanda ke da alaka da IRGC, kuma tana taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da tsaron cikin gidan Iran da kuma murkushe duk wata zanga-zanga ko tawaye. Wanda masu sauraro, idan muka duba wannan lamarin gaba ɗaya, za mu ga yadda Mujtaba Khamenei ke ƙoƙarin miƙa ragamar komai ga gogaggun ma'aikatan soji da na tsaro yayin da suke sake gina ƙashin bayan sojin ƙasar, wanda wannan ke nufin cewa Iran ba ta ɗauki cewa rikicinta da makiyanta ya ƙare ba tukunna. Wannan shine yasa labarin ya zama mai matuƙar ɗaukar hankali. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wayannan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau dan Allah. Kun gani? So ba fa kyan nasa muke so mu nuna muku ba. Ku ƙara gane cewa this is unlimited. Unlimited. To shikenan. Mu buɗe nan gurin. Ah, ba komai a nan gurin. So nan gurin fa idan muka buɗe shi, za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk za mu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa Sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu ga jan wuyan kuma. This is a 5G mounter, wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma, in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa, ku kalla fa, in na ku gani fa gaba ɗaya fa wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana, duk na wa'annan device ɗin, kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk sakan ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kaka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device ɗin. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.